Labaran duniya kenan da za ku dinga saurara daga tashar Labaran Hausa News.
Kwanaki 2 suka rage a raba jadawali kenan na gasar cin kofin nahiyar Afirka, inda kuma tuni aka fitar da jerin tukunyaye, inda ƙungiyoyin tukwane to. Ka san ai ga Hausa nan a gaba na, ai bai mun gyara ba, sai ka bari. To ka bari ya mun gyaran mana. Ai ka bari dai duk ita unguwar zoma ai jira take sai an haihu.
Ai wa gyara ne wa.
To ai wai to tukwane kala-kala aka fitar, har tukunyaye guda huɗu. Tukunya ta farko Ivory Coast da kuma ƙasar Morocco, Senegal, Tunisia, Algeria da ƙasar Egypt. Tukunya ta biyu ƙasa Najeriya, kamar Mali, Burkina Faso, ƙasar Ghana, DR Congo. Tukunya ta uku kuma Afirka ta Kudu, Cape da kuma Guinea, Zambia, Equatorial Guinea da kuma Murtaniya. Yayin da tukunya ta huɗu ta kasance Equatorial Guinea, a Guinea Bissau kenan, Mozambique da kuma Namibia, Angola da Gambia da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Tanzania. Ya tabbata cewa akwai yiwuwar ƙasa Najeriya ta iya haɗuwa da ƙasar Senegal ko kuma ƙasar Morocco, Tunisia, Algeria, Egypt ko kuma ƙasar Ivory Coast in an raba wannan rukuni, yayin da kuma Afirka ta Kudu ma dai akwai yiwuwar su iya haɗuwa da ƙasa Najeriya a cikin jerin wannan rukuni, tunda kaga ai ɗauke ɗauka ake yi a zaƙulo nan gurin a ɗauka. Akwai yiwuwar cewa dai ƙasa Najeriya daga cikin wannan tukunya ta farkon dole sai sun haɗu da ƙasa guda ɗaya: ƙasar Ivory Coast, ƙasar Morocco, ƙasar Senegal, ƙasar Tunisia, ƙasar Algeria da kuma ƙasar Egypt.
Eh to gaskiya a shirye-shiryen da Najeriya take, kamar inda na ɗan faro ɗazu, wannan wasannin sada zumuncin zai ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma kaga a wasannin share fage da irin makin da suka iya samu har suka fito. Sannan kuma idan ka kalli wannan ƙasashe, su ma gaskiya manyan ƙasashe ne waɗanda dole idan zaka yi maganar nahiyar Afirka zaka kalli musamman yanzu ƙasar Morocco, wanda ka duba irin ƙoƙarin da ta yi a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022.
Kaiwa matakin kusa da na ƙarshe.
Wannan haka yake. Sannan kalli ƙasar Senegal, ita ce mai riƙe da kambun wannan gasa. Sannan wasannin can ma ita ta cinye wadan wasanni guda biyar na shekarar ta gabata. Gasanni a nahiyar Afirka, ƙasar Senegal ce ta iya samun nasara. To gwanda gwanda ma irin su Tunisia ɗin, zaka kwanan nan ko a fagen wasan ƙwallon kwando mun iya samun nasara a kansu da sauransu. Amma bana haufi dan Najeriya mun ɗauko ko da wace ƙasa ce daga ciki, inda kowane rukuni, kowace tukunya za a ɗauko ƙungiya guda ɗaya a haɗa a fitar da guda huɗu kenan. Ba matsala, ƙasa Najeriya gaskiya za mu iya fitowa daga rukunin, kuma ga alƙawarin da aka yi shi kansa mai horarwar, matakin da zai kai Najeriya ɗin ma matakin dab da na ƙarshe, semi final, in hali yayi kuma a iya lashewa. To kaga ba wani haufi, ka san za a iya samun nasara. Kuma gaskiya Najeriya tana kishirwar kofin nan shekaru 10, tun shekarar 2013 rabanta da wannan kofi. To kaga an yi masu Wannan aka yi tun masu horarwa da dama an ɗanyi na gida da shine ya ɗauki wannan kofin, kuma kaga mai horarwa ne na gida.
Tun Sunday in ba. Steven Keshi shine da ya ɗauki wannan
Mun yi sababbin, ga irin su Ghana Ro, ga irin matakin da ya ƙare a na uku shekarar da ta gabata. To muna fatan dai a wannan shekarar ta 2024, a watan Januwarin nan, za mu iya samun nasara a ƙasar Cote d'Ivoire.
Ƙasa Najeriya tana cikin tukunya ta biyu a cikin jerin tukunyaye, kuma ya tabbata cewa in an raba wannan rukuni, ƙasa Najeriya akwai yiwuwar sai ta haɗu da babbar ƙasa, musamman Ivory Coast da muka faɗa, da kuma ƙasar Tunisia da ƙasar Morocco da ƙasar Tunisia. Shin kina ga wannan jadawali da za a raba, duka dai kwanaki 2 ya rage a raba wannan jadawali, inda ya tabbata cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka za ta raba wannan rukuni domin yadda za a fara ita wannan gasa ta gasar cin kofin nahiyar Afirka, inda za a fafata a ƙasar Ivory Coast?
Kaga Najeriya a wannan karan dole ne ta dage da duk mai yiwuwa, musamman ma mai horarwa ya duk mai yiwuwa wajen ganin cewa alkawarin da aka yi da shi ne ya kai Najeriya a wasan kusa da na ƙarshe, ya koda bai cimma ba, amma dai ya kwatankwace, saboda kaga Najeriya mun daɗe ba mu samu wannan kofi, kuma muna kallo a bara har gida aka zo aka cinye mu a zagaye na, idan ban manta, mun fito daga mataki na rukuni rukuni a wannan zagaye na 16.
Gasar cin kofin duniya ko Da ƙasar Ghana ta samu nasara.
Duniya.
Wannan haka yake. Kaga irin wannan ba zai bi mana daɗi ba a wannan lokacin. To ya kamata a wannan lokaci a duk mai yiwuwa wajen ganin cewa Najeriya ta samu nasara a wasanninta, amma Najeriya sai ta dage, domin ƙasar Laraba wannan suna matsa ƙasa Najeriya, suna ba mu kamar wahala wajen fafata wasa. Kaga dole sai sun yi duk mai yiwuwa wajen ganin cewa an fito da sabbin dabaru domin tunkara abin da ke gaba.
Birnin Abidjan dai shine birnin wanda za a raba wannan jadawali, kuma a ranar 12 ga watan nan na Agusta da muke ciki, na Oktoba da muke ciki. A ƙungiyoyi ko in ce ƙasashe guda 24 ne, inda kuma za a yi rukuni tun daga rukuni na ɗaya zuwa rukuni na shida. Shine rukunin da za a raba a cikin jerin a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Kuma za a yi wannan rukuni inda ita hukumar ƙwallon kafan ta nahiyar Afirka ta ce za a kalli wannan a raba jadawalin ta manhaja tata.
Ta hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF Global TV, inda ta ce a nan ne za ta haska wannan raba jadawali.
Ita to ko ba komai ka iya cewa komai ya riga ya to idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi. Kusan gaskiya kuma ƙasa Najeriya zuwa yanzu shirin dole ya kamata su sake yi, yadda ana yin sa dai na tabbatar, amma a sake yi la'akari da kaga idan ka kalli karawar da muke da Larabawan Afirka, muna yawan samun tsaiko, musamman Tunisia da take ba mu tsaiko. Amma in ka kalli koda misali takan iya faruwa la'akari da tukwanen da muke ciki idan ta kasance koda misali ka kalli kamar Cote d'Ivoire da ake magana ko Morocco ko to kaga Cote d'Ivoire ce watakila idan muka za mu iya jajircewa a kansu, ba don kuma ba wai na ganin cinta a kansu ba, amma ka kalli ɗaya bayan ɗaya 'yan wasa irin tagomashin da suke takawa a nahiyar Turai, ka iya cewa zuwa yanzu na Najeriya sun ɗara wani.
Aliyu da ya ce Abuwar Kwatsin ita ce dama-dama a cikin jerin ƙungiyoyi da yake ganin ƙasa Najeriya.
Masu masaukin baƙi.
Masu masaukin baƙi. Ya manta da cewa su ne masu masaukin baƙi. To tuni ma dai ranar 13 ga watan Janairun shekarar 2024 ake sa rai za a buɗe ita wannan gasa, inda kuma ake sa rai za a rufe gasar a ranar 11 ga watan Afrilu, a Fabrairu kenan, na wata na biyu kenan na wannan sabuwar shekara mai kamawa. Tuni kuma a dai nahiyar Afirka, tuni hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta fitar da jerin ta fitar da ƙasar da ka iya karɓar bakuncin ƙungiyar wasanni 'yan wasanni na cikin gida wanda ake mai lakabi da CHAN na shekarar 2024, inda kuma ya tabbata cewa bayan dukkan wani abu da za a yi, ƙasar Senegal dai a baya an yi a ƙasar Algeria, wanda kuma ƙasar Senegal ita ce ta lashe ita wannan gasa, Ashiru. Tuni kuma ya tabbata cewa an ɗage gasar, yanzu kuma an samu ƙasar da ka iya ɗauka a shekarar ta da za a fafata, inda kuma ya tabbata cewa bayan bawa ƙasar Kenya da ƙasar Tanzania da ƙasar Uganda gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekarar 2027 da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta sahale musu, to tuni ya tabbata ƙasar Kenya ita ce za ta karɓi bakuncin gasar cin kofin nahiyar Afirka na 'yan wasannin cikin gida na CHAN na shekarar 2024.
Eh to gaskiya
Kaga Kenya ta motsa kenan.
Ai shirin da suka yi, kaga wannan haɗin gwiwar da suka yi ya taimaka mata. Sannan abin da ƙasa Najeriya ta so ta yi da ta haɗin gwiwa da ƙasar nan ta Benin, ba mu samu nasara ba, wanda ƙasar Morocco ta doke mu, ita aka ba na shekarar 2025, su kuma Kenya da waye su uku suka haɗu aka ba su na shekarar 2027. To kaga maganar mu ta dawo wajen wannan yanzu, tun yanzu ya kamata da aka ce a gasar Premier ta ƙasa Najeriya duk mako za a dinga fitar da 'yan wasan da suka fi kowa ƙoƙari guda 11 da babban mai horarwa, ƙarshen season kuma za a fitar da wannan. To kaga zai taimaka wa shi kansa bai horarwa, duba da an riga an ce Peseiro ne zai yi, to za ka rasa shi Peseiro yana yi na gida gaba ɗaya, can ma an ce shine zai ci gaba da zakulo 'yan wasanni, to kullum zai dinga zagayawa filin wasanni. Kuma gashi shi shugaban hukumar wasanni ta ƙasa ya ce dole sai ya dawo gida da zama. Ba zai dawo gida gaskiya Najeriya da zama standard yanda ake buƙata ba. Sannan kuma ya za a kararraba mai wajen kowanne wasa ya dai dinga kalla ɗaya biyu. Sannan maganar wasannin nan na haska, za ka ga masu sauraro suna ta ɗan yin ƙorafi wani lokacin da an tafi hafta sai ta katse.
Baki ɗaya ba ta dawowa.
Sai ta ba ta dawowa. Wasu wasannin ana samun
wannan ƙalubale ne ga ita hukumar ƙwallon kafan ta ƙasa Najeriya da kuma hukumar da ke kula da shirya ita wannan gasa.
Haka yake, da a ce za a gyara wannan, ko mai horarwa ya je wannan filin idan ya dawo ko yana gida za ka iya bibiya a waya Ka ga 'yan wasannin da Tunda a'a, ai zai kalli da abin da yake
ka kalla a waya ya gani. dan wasa akan waya. faruwa. Southgate suke na ƙasar Ingila.
Tunda ba mu kai ci gaba, Southgate kana ganin jirgi guda fa aka bashi daga wannan filin wasan an tashi ka tafi nan, kaga shi kuma ba za a mai To muna fatan haka, amma dai yanzu abin da zai
sai ku tanadar mai. iya ka wani marereci ne.
A'a, ai in ana maganar Najeriya ne dole kai ba hannunka ba zai riɓe ka ba. Ana so ko da yaushe mu samu nasarar da ake buƙata, tunda yanzu magana ake ta 'yan wasannin can, to kaga dole a gida dai Najeriya su za a ɗiba. Kuma sannan idan kana magana can, kullum za ga 'yan wasanni guda ɗaya ne su ne suke ta zagayawa. To muna buƙatar yanzu idan za a tafi gasar nan mu ga sababbin 'yan wasanni, ga irin su dan wasa Mizo na wanda ya ci kwallaye guda uku a wasan farko, duk mu ga sababbin 'yan wasanni gaskiya.
To mu ga sababbin 'yan wasannin, za mu ketara nahiyar Turai, amma kafin nan bara mu je ga bisa na'ura. Daga zarar mun da nahiyar Turai za mu ketara mu ga yadda take kaya batutuwa da dama da muka zakulo muku musamman a nahiyar Turai. Daidai wannan.
Wannan lokaci kuma tuni mun zo ga gabar da za mu shiga nahiyar Turai, mu yi wannan yawon da ake cewa na bulayi. Eh, to ai Eh, to yawon nan za mu yi ai na bulayi.
Bulayi fa kace? A kara ɗaya.
Eh, a karaɗa. Za mu karaɗa nahiyar Turan mu ga yadda take kayawa, kuma batutuwa da dama. Duka dai a nahiyar Turan bai wuce shirye-shiryen da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasashe suke yi ba domin tunkarar abin da ke gabansu, musamman wasannin share fage na shiga gasar nahiyar Turai. Tuni ma dai aka ɗage wasa tsakanin Isra'il da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland a wasan da za a fafata na share fage kenan na shiga gasar cin kofin nahiyar Turai. Tun ɗan wasa Bukayo Saka na ɗaya daga cikin ɗan wasanni da ya fice daga cikin jerin 'yan wasanni na tawagar ƙasar Ingila wanda ake sa rai za su fafata da ƙasar Italiya. A dai nahiyar Turan dai har yanzu shirye-shiryen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Kosovo take yi bai wuce ganin duk yanda za ta yi ba dai sai ta samu nasara, musamman a wasannin da take sa rai za ta fafata ranar 15 ga wannan wata na Oktoba da muke ciki, inda take yunkurin ganin ɗora daga inda ta tsaya, yayin da kuma ƙasar Romania har ma da ƙasar Romania ke shirye-shiryen yadda za ta kawo wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uruguay, ko kuma ce ba Uruguay ba, a ƙasar Hungary kenan. Ƙasar Hungary take nema ta kawo mata tseko sakamakon ganin duk yanda za ta yi sai ta kawo mata tseko kar ta samu abin da take nema, musamman domin samun tikiti a gasar nahiyar Turai. Ka san fa wasanni ne za a fafata su, musamman na wasannin share fage, amma dai wasan ƙasar Israel wasa ne wanda ake ganin dole ana ɗage musu shi, kuma gashi suna rukuni ɗaya da ƙungiyoyi da dama irin su ƙasar Belgium, Gibraltar, irin ƙasar Wales na ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ake ganin dai gaba dai gaba dai, musamman a samun tikiti na gasar nahiyar Turai.
Eh, to dawon gaskiya ita hukumar nahiyar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka a Turai ta bayyana cewar tun jiya duk wasannin da za a yi a ƙasar Isra'il ta ɗage su sakamakon batutuwan da suke faruwa na diplomasiya da su da Falastinawa. Sannan kuma idan ka kalli kowace ƙasashe, gaskiya ga irin su Belgium ɗin, ga abin da yake faruwa a ƙasar tun bayan ma ɗan wasan su kaftin ya ajiye tafiya, gashi ma ya ajiye bal ɗin ma gabaki ɗaya.
gashi ma
Ina magana ɗan wasa Eden Hazard, tsohon ɗan wasan Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. To kaga ko da yaushe mutanen nan suna ba da wa kansu lokaci, duk abin da za a yi kaga a tsare yake, da an gama wasannin wato link gasanni kenan za a kuma wasannin ƙasa. To kowace ƙasa za a ga yanzu an buɗe sansani, kuma zuwa ranar wato gobe kenan za a ga wasanni da dama sama da guda 9 za a iya fafata su. Wasu wasannin sada zumunci ne, wasu kuma wasannin share fage na shiga gasar cin kofin Euro din ta shekarar 2024 da ƙasar Jamus za ta karɓi baƙunci. Tuni ma za a ga ƙasar irin shirye-shiryen da take yi, an ɗibi jami'an tsaro wajen 5,000 'ya'yan sanda kawai waɗanda za su yi tsaro a harkar wannan wasannin. To kaga suna da shiri da wani abu da suke buƙatar cewar tun kafin lokaci yanzu. Kaga yanzu akwai ragowar lokaci kusan watanni da dama kafin a zo wannan gasar, amma ana ta yin wasannin share fage. Ƙasar da kuma ba ta yi wasan share fage ba za ka ga ta yi wasan sada zumunci, kuma wacce za ta yi wasan sada zumuncin da ita idan ka duba tana makwabciya da ƙasar da a mako mai zuwa za su iya yin wasannin share fage. To kaga akwai abin da suke so su samu. Sannan idan ka dawo mu irin su Najeriya da irin waɗannan ƙasa za mu yi wasanni mata irin wasannin share fage yanzu da zamu ko wasannin sada zumunci, mai da hankali akan ƙasashe na nahiyar Afirka waɗanda idan an raba jadawalin nan na gasar cin kofin a nahiyar Afirka za mu iya samun nasara akan
Za mu iya samun nasara. Tuni kuma a dai nahiyar Turan, kamar yadda muka saba bibiya, tuni ma dai kafar a goal.com ta fitar da jerin 'yan wasannin da suke ganin cewa a karkara gasar Premier mawuyacin abu ba sa ɗaya daga cikin 'yan wasanni 11 da za su zamanto su ne gwarazai a cikin gasar ta gasar Premier League da ake fafata. Kaɗan daga ciki dai akwai 'yan wasanni tun daga mataki na gaba, inda aka ɗauki a ɗan wasa Bukayo Saka, ɗan wasa Erling Haaland daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, akwai ɗan wasa Muhammad Salah daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, akwai ɗan wasa James Maddison kenan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, har ma da ɗan wasa kenan a Bissouma kenan, ɗan wasa ne wanda yake fafata ƙungiyar ƙwallon ƙafa kenan ta Tottenham, shi ma dai a ƙasar England, yayin da kuma ɗan wasa Rodri daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta.